Na yanke da mutumiyar ta wuce. Na ɗauka za ku tafi tare ne.
Wallahi zuwa goma kuma na ta ka san ina ji ta dakta ne. Ta kai assignment ɗin Dr. Salisu. Ina ce masa halin nata da koro ta. Haushin kaza mun ce kan dare. Ka san halin ta.
Yawwa, na ce ya batun maganar da muka fara da ita ne.
Ka ce
Da ce ko za mu je gidan nasu ne.
Ba wa ta zuwa can?
Ina ganin ko zan kira Bashir da raka mu sai mu tafi.
Bashir, kai ka san rashin mutunci Ummi, yanzu mu bi ma muna zuwa tana mana rashin mutunci, bari kuma ɗauki aboki. Kana so ta kunyata mu? Ba ka saki mu tafi ni da kai, in ta mana rashin mutuncin ma dama mun saba gani. Kana ka gani.
To shi kenan, mu je kawai.
Ka ga irin wulaƙancin da ba na so. Shi yasa ji gara ka zo kai kaɗai. Wani ai wulaƙanci ne, ta zo ta ajiye mu a nan gurin? Haba.
Ki haƙuri mana, ya kamata ki mata uzuri.
Haba Ummi. Wannan wani irin wulaƙanci ne, tun ɗazu muna zaune muna zaman jiran ki, kuma har falare na tura ta kira ki amma baki fito ba.
Ai ban gayyace ku ba. Da na gayyace ku ne sai ki gaya min wannan magana, amma kiran da ba gayyata har zaki tsaya kina gaggaya min irin wa'annan maganganu marasa daɗin ji.
Haba Ummi. How many missed call kika gani nawa? Ba ki manta ba. Har text sai da na miki.
To, aka gaya maka ana zuwa gidan ba tare da appointment ɗina ba? Ai ba a zuwa gidan ba tare da izini na ba, saboda haka ku tashi ku fita.
Ummi, mu kike gaya wa?
An gaya muku ku tashi ku fita mana daga gida. Ba a zuwa mana gida ba tare da na ba da izini ba. Fita mana daga gida na ce.
Ai za ku tafi, gashi an kawo muku. Dan Allah ku tsaya ku sha.
A'a, ki bashi mun kawai ki ga da Hajiya.
To, iyaye, wa ya sa ki kawo musu ruwa?
Gani ne bakin ki ne suka zo, dole a kawo musu.
What? Kika mare ni?
An mare ki. Wa ya ce ki mare ni?
Kai! Lafiya, me ya faru?
Anti, bakinta ne suka zo, na ba su ruwa suka sha, shine ta mare ni kuma na rama.
Kin mun daidai. Ɗauki ruwan mu je.
Ya kai Ummi. Ya mutuncin nake jiran ki zo makaranta. Gaskiya abin da kika mana gaskiya bai kyauta ba. Ya za mu je gidanku ki wulaƙanta mu? Haba Ummi. Ni gaskiya ban ji daɗin abin da kika yi ba.
Da Allah.
Amma kin san wani abu? Gaskiya ban ji daɗi ba. Domin me mun yi da ke fa za ki je ki gaishe da mahaifiyata. Amma kika ki zuwa. Me dalilin haka?
Da kake cewa kun je gidanmu na muku wulaƙanci. Ai dama na riga na gaya muku ban gayyace ku ba. Ko na gayyace ku? Sa'an nan abu na biyu da kake cewa in je gidanmu gaishe da mahaifiyarka. Kai dan Allah dan Annabi, ka ga na yi maka kalar wacce za ta bi ka gida ta je ta gaishe da mahaifiyarka? To idan bacci kake ka farka. Mafarkin ƙarya yake gaya maka ba gaskiya ba. Kar ka sake tarata da irin wannan magana.
Barki? Barki? Ummi?
Kaga abin da nake gaya ma.
Haba, haba, haba. Ba haka ba ne, ka gane? Da kai ba haka ya kamata kai mishi ba. Kar ka damu, kai haƙuri, ka jure da duk wani wa tashin hankali da wani irin baƙin ciki da wani, ka gane? Irin wani wulakanci da za ta yi maka duk kawai ka jure da shi. Ka jure kawai.
Ka ji ka da wani irin magana ai. Ana maganar soyayyar gaskiya, wa yake magana wani kuɗi?
Ha?
Tuba soyayya gaskiya ba ce? Baba, baban yarinyar nan don ne wallahi. Keep on trying. Wallahi za a dace. Kar ka damu. A to, ya kamata mu gangara mutum yana.
Dan Allah dan Annabi, ya kamata ki sake ya kamata ki gane cewa rayuwa ba ta da tabbas. In mu ne ba mu ne gobe ba. Mutane suna yawan kawo ƙorafi a kai. Ummi, halin ki na gaji da shi. Saboda a tunanina ba mu iya gane miki gaskiya Ummi ke da ba ni ba. Abin da kike bai kamata ba. A makaranta cin mutuncin mutane, a gida cin mutuncin mutane, ke baki da wani abokin arziki wanda zai isa ya gaya miki magana Ummi in ba ni ba. Abin da yake bai kamata ba, sai ki sake halin ki Ummi. Rayuwar duniya ba ta da tabbas. Idan mu ne yau ba fa mu ne gobe ba. Gaskiya Ummi, ya kamata ki sake halin ki. Ni shawara da zan baki a matsayin ki na aminiya ta.
Baiwa Allah, fita.
Ah, Ummi, me haka kuma?
Ki fita na ce.
Na fita? Cikin zan fita.
Shigo mu tafi.
Sai kin gaya min dalilin ki na dawowa sannan zan shiga.
Saboda ke kaɗai zaki faɗa min